Aka yi da ina zuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Kai ne a cikin babur ɗin a da sau? Kai da ka zo gidanmu ka ce za ka aure daga kai ni ƙasar waje, dama kai makaryaci ne? Gaskiya da sake.
Kamar yaya?
Ashe dama kai makaryaci ne ban sani ba, to wallahi ka ji kunya. Yau dai Allah tona asirinka, ka ji kunya wallahi, kai yi abun kunya. Ka zo har gida kai mun ƙarya ka ce wai zaka aure ni, zaka kai ni ƙasar waje, zaka ji da ni daɗin duniya, amma yanzu in ganka a cikin babur ɗin a da sau.
To dukan mu dama ya Allah ya shirye mu, neman shirya muke. Ba wanda baya neman shirya. Tunda ke ba ki da mutunci, ka ji tafa usi, ka ji yarinyar nan fa. Banda rashin kunya in gaya miki a Daidaita Sahu sata ce? To bari na gaya miki, uwar rago ake yi wa jaje ta gwani sai san barka. Ai wanda bai ajiye ba ya shiga uku, dole mu fita mu nema. Kuma mutum kar ya rena sana'a, kowace irin sana'a kada mutum ya rena ta, ya tsarkake yi ta tsakaninsa da Allah, sai Allah ya taimake shi.
Gaskiya ce dai na faɗa, ko baka so na faɗa, Allah dai ya riga tona asirinka, kuma wallahi wallahi ka ji kunya.
Ke kai kika ji kunya an ki aje a zauna a gaban tsohuwa. Ƙara ma ni na fito ina nema, ƙara na fito ma na ce Allah shine mai yi min, na dogara da Allah. Da gidanku na dogara, ko da tsohonki na dogara, ko da tsohuwarki na dogara, ko da mai unguwar unguwarku na dogara, ko da ciyaman ɗin local government ɗin unguwarku na dogara, ko da gwamnan ku na dogara, da Allah na dogara. Ban dogara da kowa ba, ban tafi ina bambaɗanci ba a gidan wani, na yarda in nema.
To wallahi tallahi dai ka ji kunya kuma ka yi abun kunya. Idan ka zo ka ce min babur kake ja zan ƙi ka ne, me abun yin ƙarya a cikin wannan lamarin?
To kike ki ganni ina shaye-shaye? In zama widows a cikin al'umma, ai garan fita in nema, kuma ƙarya ba a kaina aka fara ba.
Ka shaidi da zan maka na ƙarshe, idan na ƙara ganin ka ƙofar gidanmu duk abin da nema kai ka jawo kanka, daga yau kan ƙara ganin ƙafar ka ƙofar gidanmu tunda kai maƙaryaci ne, ba ka da mutunci.
Azzagabu ma na yi, ƙarewar ƙarya, azzagabu na yi, laye kanzo, ɗan renin wayo, har da wani koko ƙara zuwa gidan mu, in ban je gidan naku ba ba haka za ki zauna ba.
Ka je can ma da ƙwaya 100 za a so ka, ni dai ba zan so ka ba. Ka je can gaba inda za a so ka sai ka je can a so ka. Kuma mashin din ma ba zan hau ba tunda kai ne a ciki, ba zan hau ba.
Kada Allah isa ki hau, in kin hau ba ki ƙaunar Allah, kuma umma ta gaida Asha.
Ƙarya dai haramun ne, ƙarya dai haramun ne.
A
Kai dai ka zama maƙaryaci kuma ka ji kunya wallahi.
ƙarya, ƙarya, abin da ya fi ƙarya ne miki, eh, abin da ya fi ƙarya ne miki.
Ka ji kunya. Kai ko kunya ma baka ji ba? Har za ka tsaya kana wani mayan mun da magana ba zan hau ba.
Dage na fito, kuma tun da baki hau ba mutuwa zan.
Ba zan hau ba.
Yawwa, dake na fito, ƙwarai, dake na fito kuma in ban hau ba, in baki hau ba zan mutu.
Allah raka taki gona, Umma ta gaida Asha. Kin ga ƙawata, ni fa yanzu na ce na sauka daga kan wannan ra'ayin nawa na da. Na cewa sai mai kuɗi, sai mai katuwan mota, sai mai kaza, sai mai kaza, wallahi na haƙura. Ni yanzu kawai fata na in samu mai rufin asiri daidai ni, inda za mu rufa wa junanmu asiri mai auren mu. Amma ni yanzu harka irin wannan mazan nan masu ƴan fafan nan bana son ta. Saboda wasu duk ƙarya ce, ba wai kuɗin ba ne ba, sai a zo a miki ƙarya a ce akwai mota, akwai kuɗi, akwai waye, amma daga baya sai ta ga ashe mutum ma matsiyaci ne, ba shi da ko sisi, ya zo ya ta miki ƙaryar banza.
Wallahi ƙawata, ni wallahi na gode, na gode Allah da Allah ya shirye ki. Gaskiyar nan dai gaya miki ita muke yi, iya gaya miki amma kin ƙi ki ji. Amma kin ga yanzu ai alhamdulillah.
Wallahi to ya za a yi? Haka fa kwanaki in gaya miki wani mutumi na haɗu da shi ɗan ƙarya. Ya zo ya ce wai shi aure na zai yi, idan ma mun yi auren ba a ƙasar nan za mu zauna ba, idan mun yi aure kin ga wai da man zaitun za mu dinga wanka, da shi za mu dinga girki, ƙarairayi fa iri iri. Gan shi a Daidaita Sahu yake ja, a Daidaita Sahu fa.
To,
Ba ma kuma nashi ba, ashe sojan haya yake yi. Mutumin da na tsaya dinga masa bambami ina masa masifa da bala'i, kawai sai ya hau wani borin kunya na ƙarya. Shine nace ni dai gwara kawai in dawo daga rakiyar irin wa'annan mazan. In samu in rufa kaina asiri. A dariya ma kike mu?
ƙawata ba zan yi dariya ba? Daɗin nan gaskiya muke gaya miki, gaskiya muke gaya miki kika bi kika take gaskiyan nan. To ya za mu yi yanzu? Ai na gode Allah da Allah ya shirye ki. Kin gani ai yanzu sai a kiyaye gaba.
To shikenan, ni dai zan tashi in tafi.
Yanzu kuma? Yanzu fa kika zo.
Tunda abin yake ya zama wulaƙanci.
Za ki ce za ki tafi gida? A'a wallahi zama za mu yi mu yi hira.
Wallahi. A'a, tafiya zan yi, ai mun yi hira kuma daidai gwargwado. Ke in banda abin ki so ki yanzu in wuni kuma a nan ta zama ai ta abu ɗaya.
To shi kenan.
Tafiya zan yi.
Lafiya kai shiru haka?
Lafiya ƙalau.
Ka aika a kira ni kuma yanzu na zo ka yi shiru.
Ba abin da yake damuna.
To ni dai na sani.
Babu wata wadda za ka gaya wa matsalarka face ni, amma me yasa ba za ka gaya min ba?
Haka ne, na ce miki ba komai, inda wani abu zan gaya miki.
To shikenan. Tunda ba za ka gaya min ba, bari na shiga gida.
Dakata. Wato, yau wata matsala ce ta faru.
Matsala kuma?
Matsala ce ta ɗan faru. Kasancewar da na je na gaya wa mahaifina, sai ya gaya min cewa taura biyu ba za ta haɗu ba. Ina karatu kuma ina neman aure, suka ce ba zai yiwu ba. Sai dai idan na gama karatun sannan sai a zo a aura. Ni kuma sai nake ganin iyayenki kamar ba za su yarda ba.
Za su yadda. In har na yi musu bayani.
Kin tabbatar?
Insha Allahu, in dai na musu bayani za su yadda.
Har kin sa na ji daɗi kuwa.
Amma idan ka gama karatun za mu yi aure?
Amma dai me? Ai ina tare da ke kuma kin san duk duniyar nan ba wadda nake so kamar ki. Da na zo da baƙin ciki amma kuma yanzu gashi zan tafi da farin ciki.
Haka ne. Yanzu bari na shiga gida na gaya musu.
Shi yasa kike ƙara burge ni, nake ƙara son ki. Da zarar na gama karatu a ƙofar gidanku zan fara sauka.
Wani lokacin kin ga kwana nake kina raina. Kowane lokaci in kika ganni farin ciki tab cikin zuciyarki saboda ƙauna da cikin tunanin ni yanzu kin ga kullun na kwanta ban tunanin ki ba to rayuwata tana cikin wani hali. Kuma kin ga tunda nace zan zo sati alquran sai na zo.
Ka cika alƙawari.
Eh.
Sai dai ban ga ɗayan ba.
A Abba. Ai ke kin san babu yadda za a yi a tashi a kwan a tashi. A ce zan cika miki alƙawari a radi ban abin nan ba.
Gaskiya na yadda tun daga shi ka kawo.
Yawwa.
Har da kuɗi?
A haɓa.
A'a, lallai ka cika alƙawari.
Ai ta ƙauna a kowane lokaci da kika gani ai ƙauna ɗaya ce. Da kai ƙauna in dai kika ji an ce ƙauna.
Gaskiya na yadda.
Ya ƙuri saboda ni ko da yaushe a guje nake, inda zuciyata take a guje haka ni ma nake a guje, kullun cikin gudu nake.
Ina wuni baba.
In mutum ya zo bara ai ba haka yake ba, shiga ake yi allazi wahidin.
Eh?
Eh?
Ai ni baba da kaga na yi masoyin Jamila ne. Eh.
Ina zuwa to ke zan je gidan Alhaji ne, dama dai na ce in an samu a aje mu.
To shi kenan, sai ka dawo.
Eh. To ma eh?
Baba, ai sai na burge ka.
Kamar yaya?
Allah sai na burge ka. Dole sai na sa eh Allah ya zuce ka tai fari koya ne baba.
Ni zaka burge? Allah. Ikon Allah.
Ai ai abun duk dai abun ne na gida in dai aka ce so da ƙauna ta ɗauko mai.
Eh. To kin ga abin da za a yi? Kana ji?
Eh, ina jin ka baba.
A ai kaga wannan wahalar da kai mun?
Eh.
Na san gobe ma kuma yi za ka yi. Dan da ganin ka mai wahalta mutane ne.
An Allah da gobe ina ai sai na dafa. Gobe iyan zama na zo Allah da yana danka mai ta.
Gobe da wuri-wuri ka zo.
In Allah da gobe da wuri.
Da safe eh ka zo gunta da sassafe.
Eh. Ai har asuba ma ina nan gobe.
Tun sassafe ƙarfe 6 na safe ka zo.
In ai ba komai baba.
Zan buɗe gida ma saboda kai.
To alhamdulillah.
Eh to ba ma sai na je ba din, abin da za a yi bari in je ko kuma bari in je saboda dai mu ƙarshe ƙarke magana.
Yawa
Na
To sai ka
ya
fa ne
dawo.
ba ku ai do lafiya.
madalla.
Ke baban nan naki ba ruwan kin ga rayuwarsa ba wani wahala kullum a guje.
Ba ka gajiya?
Ina auni?
Ka mai shi ma kuma ka mai.
Haba Jamila, ni da kika ganni nan ai ai Bahaushe yake cewa sadakin so ai kyauta, sadakin so ai kyauta ne ai.
Haka ne.
Yasa kika ga ba zan taba gajiya da ya miki alheri ba. Ni ba za ki dinga miki billahi lazi kullun yoyon kuɗi nake daga hancin kura.
Allah.
Kullun ni da ke ganin in bayar in ba wancan ba wancan dama na duk haka yake ai. Isa yanzu zan je nan akwai wani mai rake da muke dan zama wani lokacin saboda kin san yanzu ƙarshen sati wanda muke dan abun nan suna nan za mu dan wannan.
To shi kenan.
Zan tafi. Ai Allahu akbar.
To shi kenan, bari in shiga gida.
Ha in kika ga ai kika ga na ƙyale ki wallahi ko dukiyar mu za ta kare kaf ina ga miki alquran sai na abun nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina na kike daga fito?
Yanzu dan Allah dan Annabi ka keto cikin unguwar nan ko kunya baka ji, baka tsoron ma yara su dinga maka ihu.
Kina sa min ido wallahi ki fita daga harka ta.
Ta! Dan Allah baka jin kunya yaran unguwa su dinga maka ihu, gashi girma ya fara zuwa.
Yin kunya kuwa sha
Duk nake ji na son gaji wallahi.
Ca.
Duk nake ji na.
Ah.
Tsawa tsawa.
Shiga na matsa ai, shiga kawai.
Ah? Ah.
Ca.
Da Allah ki daina irin wannan.
Wannan abun kunya ya tabbata.
Wallahi ki harkakin da hakan ji, na gaya miki zan sa mai ido.
Gaskiya ne. Haka ne. Ubangiji Allah ya shirya. Allah ta kalma hannu ka keto cikin unguwa. Ko kunya maka ji yara su dinga maka ihu ba ka yi. Allah ya shirya.
Dan Allah dan Annabi ku zama yaran kirki. Ku yi abin da mutane za su kaunace ku su so. Kin ji ya albarka? Dama bana ta wayannan.
Yawwa.
Ni ta ke nake yi. Dan Allah dan Annabi ki zama yarinyar kirki.
A
Duk wannan nasihar da babanku yake muku dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri.
ku riƙa ɗauka ba?
Insha Allah.
Eh?
Eh, ku riƙa ɗauka. Dama ai dama na faɗa. Ai na ce dama ke ke hure musu kunne ke. Ina saƙon leda da shi yaro ya bayar.
Yana ci.
Maza ɗauko shi.
Saƙon ma mai gida.
Ina ruwanki kuma? Idan ya kawo musu wani abin iskanci fa in ban duba ba na gani sai a je a ba yara na abin iskanci ban sani ba. Da haka ake ɓata yaya.
Ta. Allah ya
Shi ne dama abin da aka ce.
Na laifi
Lemo fa, jifa, jifa.
A abin arziki. Ka ce lemo aka kawo mana.
Wane irin abin arziki?
A'a.
Marasa lafiya lemo za a kawo mana lemo?
A'a. To ina laifi mai gida? Maraina kaɗan fa ɓarawo ne mai gida.
Ce mun ɓarawo ɗin.
A'a ya zan ce maka ɓarawo mai gida? Amma fi sabilillahi yaron nan yayi abin kirki. Lemo yarinyar nan tace tana so ya kama ta, to dan me yasa kuma zaka riƙa irin wannan maganganu a kai?
Ai daga gani ba dan Allah aka lemon nan ba, ina da wata manufa. To an dan Allah ya kawo dan kyautatawa wa yarinya ne, sai ya haɗo da lemo da ayaba da gwanda da kankana da abarba.
To abin da Allah ya hore masa kenan mai gida. Wai kai me yasa kake son yin haka ne eh?
Eh, ko da yake ko ba a banza ma nan da in mun sha mai maganin sauro sai mu ɓare ɓawon sai mu shanya, kin san ana maganin sauro da shi.
Yaran nan fa aure za a musu sai sun je suna yin abin da kake yi?
Bari in ƙirga 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kin gama me kai kawo dozin? Allah dozin ya kamata ya kawo. Daga gani kin san shi ma da ƙyar iskar Allah ƙarshen ta ma ina jin lemon nan bashi ɗauko.
In ma da bashin ne ai ya kawo maka kuma ka karɓa mai gida.
Da laifi sai ka dozin ai.
To mu baka sha mai gida, mu ba mu lemon nan mu sha. Ke ebo mini lemon nan in sha.
Abin da za a yi da ke da babban yarki sai ku yanka ɗaya.
Ɗaya.
Eh, wayancan wannan sun tashi daga bacci sai su raba ɗaya su ma. Ni kuma ajiye raguwa a hankali zan riƙa zara ina ɓara an zan kwanta in ɓare in sha saboda vitamin C. Kana naki ne wannan. Mutum zai sha ya sha, idan mutum ba zai sha ba ai ba kuɗin su ba ne, ba kuma inna ce ta kawo kuɗin ba.
Kar ka zage ni mai gida.
Ni ban zage ki wannan naki ke da ke da ita wannan sai ki aje musu nasu sun tashi, wannan kuma na ne bari in sa a ɗaki.
Kar ka ci mun mutunci. Mai gida yanzu ba za ka ajiye ba, za ka fita in ya so sai a shigan maka da lemon cikin ɗaki.
Daga baya ke.
Yawwa mai gida, maganar Hauwa ce. Saurayin nan nata da ya zo kwanaki ya yi magana za a zo a yi magana. To yanzu ya dawo ya yi magana ya ce iyayensa suka ce ba su amince da auren yanzu ba. Sai ya kammala karatunsa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wallahi har na ji sa'ida. Ai ku hakan yayi kyau wallahi, kin ga mu kuma kan sannan Allah ya yassare mun ɗan shirya.
Baba, kuɗin makaranta, kuɗin registration 15,000, kuma gabaki ɗayan ajinmu sun biya, ni ce kaɗai ban biya ba, kuma ga shi gobe za a rufe.
To gaskiya ni dai a yanzu ba ni da su, kuma ban san inda zan je in samo su ba. Kawai a gaya musu su yi haƙuri. To kin san me za a yi?
A'a.
Kwantar da hankalinki. Gobe in Allah ya kai mu, mu je ƙafa ta ƙafa ki mu shiga cikin makarantar in je in haɗu da shugaban makarantar taku.
A'a baba, ba sai ka wahalar da kanka ba.
Ya ba sai na je ba?
Abin da dai Allah ya sa ka fita ka samu, ni kuma zan shiga maƙota na ɗan samu wani abu.
To, bari dai mu ga abin da Allah zai yi. Idan Allah ya mana dukan sutura da sandan imani ba a san abin da Allah zai yi ba.
Wannan lamari kana in ka fito daga gidan goje sai ka faɗa gidan ƙaura.
Allah ya hore mana abin da gobe za ta yi.
Amin, yawwa. To, Allah ya tsare mana.
Amin baba.
Wannan ta yi yawa wallahi. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Maganin ka zan yi kaji ba saurara ma zan ba. So nawa aka yi irin wannan?
Nawa aka yi?
Babu. Kai wannan rabiyan ma da kai ba wata rabiya arziki ba ce.
Angel,
Babu.
Subhanallah. Ya gidan ne yau?
Angel, angel, angel. Wannan fa nake yi.
Kai, ba ni shi fa.
Kai.
Zoni, zoni, dan halal.
Ya ne? Baka fa ce last card ba. Baka ce last card ba.
Wallahi ya zo ne.
Last card ne.
To.
Last card tun ɗazu.
Wallahi ya zo ne.
Ina zuwa. Pick two.
Yawwa, ɗauki biyu ma nake yi.
Subhanallah.
Biyu.
Mu je.
Ta to ta wallahi.
Yayo mana.
Yawwa. Pick six.
To na yi defending.
Yawwa.
Sai in ɗebi uku. Eh.
Yawwa. To yi mana wasa. Tun ɗazu wannan nake yi.
Last card.
Last card a ina?
Last card, last card.
A ina?
Star.
A ina? Yanzu zan canja akalar.
To. Last card Tun ɗazu wannan nake yi.
Last card. Ni dai last card nake.
Ball.
Yayo mana wasa.
Ball.
Kai ne wasan cross.
Sauri.
Na cake.
Kai.
Na cake.
To, wa ya fita?
Kowa ya fito.
Kai ka fita.
Kai ne ka fita.
Kai ka fita.
Baba Allah ka dai sha guci.
Kai ne ka fita. A fito, a fito.
Cross two ne da kai kaga ka fita.
A fito.
Ni na sa agogona.
Yawwa. Kai ma fito.
Na sa agogona.
Kenan.
Yawwa.
Sai dai in sa hula ta wanda ko kau.
Wa.
Wace hular? Wannan?
Eh, yi mana.
Wannan? Hawa malam. Hular da ko naira 2 ba ta yi ba?
Naira 2 dan dai wulakanci.
Da Allah riƙe hular ka. Hawa.
Kawai ka zo da wata tsohon hula.
To, na ji. Bari in yi kallo.
A to.
Wallahi kawai.
Dan Allah goben za a zo a rinka zuwa da kuɗin kirki. Ba wai a rinka tsaya a zama yan kallo ba.
Kyale shi da Allah.
Kafa ka ga magana ka daga an mun fashi ka ce wani abun nan.
La la la.
Ba magana fashi in ka iya ka iya. Yi mana wasa.
Ni za ga cewa na iya wannan abar.
Ɗabi uku, ɗabi uku.
Akwai rijal.
A to to.
To kai kuma ɗauki biyu.
Allah baba.
Ka subhanallah.
Wallahi kai wallahi sai ka ja kai ma.
Mutum ya san ba shi da kuɗi ya daina shiga irin wannan harkar da Allah.
Allah.
Ni fa ban ce ka ga magana ba tunda dai na fita yau gare ka ne gobe ga wani.
Ɗabi uku, ɗabi uku.
Baba.
Kaji.
Na gama da ku.
Ka ɗiba? Au.
Na gama da ku. Tun yaushe.
Ya cinye.
Ha? Baba. Tsohon hannu ne ni.
Shi wannan jinkirin da kika ga kwana 2 ban zo ba. Ina cin ina fafitukan yadda za a yi kaya na su shigo. To Allah cikin ikonsa ya sa kayan sun zo. To Allah ya sa na yi kiliyarin ɗinsu kuma sun zo bakin ruwa sun tsaya. Kuma bayan na yi wannan abin shi kuma kin san ko ka biya sai an sa ma staff. To yanzu Allah ya sa na yi kiliyan kayana sun zo. Subhanallah. Lafiya kuma baba?
Kai, ya haƙuri da Allah masu yankan wuta ne suka sake dawa. Wato ina fama da masu yanka ya haƙuri fa.
Ai wannan in mutum yana da hawan jini shikenan ai sai dai ka ji shi yau.
Ani na jinin.
An zo neman arziki kuma mutum ya shiga wani yanayi.
To ani na jinin tun jiya hau. Nayi isauka ya ki sauka kullun sai haɓaka aiki. Masu nefan nan a ce duk layin nan daga layin nan kaga gidan na farko ni nake biya fara biyan kuɗin wuta in wata yi. Amma mutanen nan suka zo suka yanke kuma dan wani wulakanci suka tafi da wayar.
Su ne fa?
Nefan mana. Kuma da 2,000 nake biya amma yanzu wajen 4,000 zuwa 5,000 aka samu. Ina zan iya biya?
Kuma kana samun wutan koko ba ka samu?
Ina wuta gashi ga sauro ga zafi ya dame mu. Saboda Allah kuma ni a gidan nan na da ƙyar na ake ƙoshi fa, da ƙyar fa ake ƙoshi, to ina zan wani biya kuɗin wuta har 5,000 ko 6,000.
To ka sha kuruminka. Nawa ne ƙaramar hukuma ne alaba shi ka ɗauko bil ɗin ni sai in je can in biya.
Ina lanjara ne.
A nan ƙaramar hukumar Lanjar ne?
Barka zuwa.
Ba izini ai.
Yaron mu ne.
Shi ka san shi? Allah sarki. To nawa ne ƙaramar hukuma ne?
Lanjare.
To ai da sai ka ɗauko bil ɗin sai in je can in biya.
To ai matsalar da aka samu rashin bil din ne yasa suka yanke suka kuma tafi da wayar. Ko a wanki aka ko?
Eh, a wanke.
Kaga yaran da suka wanke min shi na a cikin kaya.
Kenan za su iya duba fayil ɗinka da ba don haka ba da na so in je ni da kaina ne in biya.
Saboda haka a'a ai ba za su ga mutuncin ka ba.
To kai ya zamana.
Ni in naje na musu suka ga ido na to za su shiga titi dole su ban wayata. Haka ake wayata mai kwari.
Bari a baka sai ka je can tunda kai ka san su sai ka ba su.
Kamar yaya?
Eh, eh, sai ka je ka ba su.
Kana in je in biya?
Eh, to ai shi ka san arzikin ɗa tun daga duniya za ka fara cin sa. Ba wai sai ma an je ga lahira ba. Tun daga nan duniya za ka fara cin sa. To tun da Allah ya haɗa ni da ita kuma yana da kyakkyawan zato a kanka, ba za ka faɗa min ƙasa a tsakuwa ido ba. Na san za ka iya bani ita.
Gaskiya ne.
Eh.
Shikenan, yanzu tafiya zaka kenan.
A wani tafiya? Ai za ka ba mu waje ne mu ci gaba da tattaunawa harkar rayuwa.
A'a, ai magariba ta yi, yamma ta yi, ko ba haka ba?
Duk da yamma ta yi, ai kana gani na ina ganin ka, kuma al'umma na wucewa.
Kana ji? Ka yi haƙuri, gobe ba sai ka da ba. Goben ka zo tun safe sai ka wuni kana.
Gobe ina da meeting.
Jibi ka dawo.
Jibi zan je karɓan test clearing ɗina.
Gata sai ka dawo.
Gata zan tafi Tanzania.
Sati mai zuwa ka dawo.
Kai, anya sati mai zuwa ina jin zan tafi Umara. Nukan je Umara na Maulidi.
Umara in an sati nawa za ka yi a umara ɗin?
Na murnar zagayowar haihuwar fiye halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To sati sallallahu alaihi wa sallama.
Ina can.
Ni ma harka ta ce daga nan na bari ma maulidin zan tafi ni.
Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Allah sarki.
Eh.
Ashe zakiri ne.
Shine.
Allahu akbar.
Wallahi. Shikenan, sai an jima.
To shikenan. To mu je ta ɗan taka.
Ke me haka kuma?
Kar ki bani sirrin fatin.
Ah, ke ki. Kawai dan naci bayan wani ne zai zo kuma ka zauna in ya ga ku a tsaye ba zai zo ba. Gwara ina nan in zo in samu ma a nan.
Ciki na hanjina. Hanjina.
Lafiya?
Yunwa. Ya Rasulullah ga abinci.
Ka gani ban dafa komai ba, gari na siyo na siya na jiƙa kuma na shanye duka.
Ya Rasulullah abinci. Zan ama hanjina.
Wai me a cikin ne?
Hanji zai amai yunwa.
Tsaya, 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 tsaya. Kaga, hungo, sha, sha. Inna lillahi wa inna. Kaga, shiga ɗaki, shiga ɗaki, shiga ɗaki.
Hanjina zai
Ta. Kaga, sai ka ce mai hawa tirela. Ta. Ubangijin Allah dai ya shirya.
Mutum ya zo tun ɗan. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Yawa, barka dai.
Yawwa sannu. Wa kake jira ne a nan gidan?
Zainab.
Me garin gamanka da ita?
Na ganta ne gurin Audi mai kayan miya. To sai na ganta da shiga ta mutunci da kamala. Sai na ce to lalle wannan ɗabi'ar ta ya kamata a zo inda take. To shine na biyo ta na ga inda ta shigo, shine yanzu na zo.
To ita ce ta ce ka zo?
A'a, ɗabi'ar ta ce ta sa ni na zo.
To ta ina ka ɓullo?
To in ta fito
Na ɓata maka wallahi. Kai kaga kayi kama da Zainab? Yau nike jin wata irin rigima ka to sai ka ce an yi ɓarin mota da kai ka zo ka ce wai ka zo wajen Zainab yarinyar ƴan makaranta.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.